Kimanin sojoji 20 aka damƙe a ƙasar Mali bisa zargin kitsa yadda za a kifar da gwamnatin soja mai mulki a ƙasar. Gwamnatin Kanal Assimi Goita, wadda ita ma ta karɓi mulkin ne ta hanyar juyin mulki, ta daƙile wannan barazanar, kamar yadda wata majiya ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP a ranar Lahadi. Majiyar tsaron a ƙasar Mali ta ce, tun kwana 3 da suka wuce ne aka fara kamin sojojin bisa zargin yunƙurin tada zaune tsaye da kawo cikas ga gwamnati. Zuwa yanzu kuma akalla sojoji kusa 20 suka shiga hannu. Wata majiya daga rundunar sojin ƙasar ta tabbatar da yunƙurin kifar da gwamnati, tana mai cewa an ɗauki matakin da ya dace ta hanyar kame waɗanda ake zargi. Daga cikin waɗanda aka kama har da tsohon gwamnan lardin Mopti da ke tsakiyar Mali da kuma wani hafsan soja mai martaba, Janar Abbas Dambele, kamar yadda wata majiya ta kusa da shi ta tabbatar. Tun daga shekara ta 2012 ne ƙasar Mali ke fama da rikice-rikice iri-iri, ciki har da hare-haren masu ikirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyoyin Alƙa'ida da IS. Haka kuma akwai yawaitar tashin hankali na ƙabilanci da 'yan ta'adda, yayin da tattalin arzikin ƙasar ke cikin mawuyacin hali. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.